Zama bai shiga aljanna ba. Kamar yadda biyayya annabi ita ce sababin shiga aljanna. To, Buhari ne ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na huɗu. An karɓo daga Abi Muslimin, wasu suka ce Abu Abi Iyas ne alkunyarsa. Shi ne Salama ta bin Amr bin al-Akwa'i. Allah ya gare shi. Wato shi Salama ta bin Amr bin al-Akwa'i ya wafati hijira na da shekara 72, wasu suka ce 73. To, anna rajulan, cewa wani mutum ya ci abinci wajen manzo Allah.
أكل عند رسول
Malamai da yawa sun ce sunan mutumin Busur ibn Rai. Ya ci abinci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shimalihi, da hannunsa na hagu.
قال كل بيمينك.
Sai manzo Allah ya ce da shi, ka bacci da hannun hagu, ka ci da hannun dama.
قال
Sai mutumin ya ce wai bai da iko don girman kai.
قال
Sai manzo Allah ya ce ka Allah ya sa ko ka samu iko.
ما منعه؟
Ba manzo Allah ya ce ba abin da ya hana shi ya ci da hannun dama sai girman kai.
فرفعها إلى
Shi kenan tun daga sannan da annabi ya masa wannan addu'ar bai samu damar daga hannun nasa da dama zuwa bakinsa ba. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na biyar.
أبي عبد الله
An karɓi daga Abi Abdullahi, shine Nu'man ibn Bashir.
رضي الله
Allah ya gare su. Ya ce wato shi Nu'man ibn Bashir shine farko wanda aka haifa a cikin mutan Madina bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Ya ce na ji manzo Allah, shi Nu'man ibn Bashir shine mutumin Madina ne. Mahaifin nasa Bashir ɗan mutumin Madina ne. Cikin mutanen Makka farko da aka haifa Abdullahi ibn Zubair ta cikin muhajirai. To, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wallahi lalle lalle ku tsaya ku ga kun daidaita sahunku a wajen sallah. In ko kun ki haka, wallahi Allah zai sanya zakatan ku su zama mun sassaɓa da juna. Ya zama ba soyayya tsakaninku, ba haɗa kai, ba fahimtar juna. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
في رواية
A wata ruwaya ta Muslim, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan daidaita sahun
كأنما يسوي
kai ka ce yana daidaita bakunkuna ne da ita yadda ake tsayawa a daidaita baka yake daidaita sahun. Har lokacin da ya gane mun fahimta daga gare shi, mun gane yadda yake nufi. Wato sannan wata rana ya fito ya tsaya
فكان أن يكفر
har sai da ya kusa zai yi kabara, sai ga wani mutum ya fito, kirjinsa ya fito daga sahun. Sai ya ce, ya bayin Allah, lalle lalle ku tsaya ku daidaita sahunku, ko ko Ubangiji ya sassaɓa tsakanin zukatanku.
يخالفن الله
Wasu suka ce ba da sassaɓa tsakanin zukatan naku, ya zama zuciyar bawa ba ta karɓar nasiha, ba ta da fahimta. To shi ma wannan daidai yana daga musibar ko abin da yakan samu bawa wajen barin daidaita sahu da sababin barin daidaita sahu a cikin sallah. To wasa na shida, hadisi na shida a wannan babu.
عن أبي موسى
Ya karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya gare shi, ya ce
في المدينة
wani gida a wani a Madina ya ƙone a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam da daddare.
رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yayin da aka bai wa manzo sallallahu alaihi wasallam labari da sha'anin gidan da ya ƙone, sai manzo Allah ya ce, hakika wannan wutar maƙiyi ce gare ku, mai gaba ce da ku, ku shiga taitayin ku game da wuta, kan ku ringa wasa da wuta. Shi yasa duk sanda kuke nufin ku yi bacci, ku kashe ta, kan ku yi bacci ga wuta tana ci kusa da ku.
متفق
Hadisi na Buhari da Muslim sun ruwaito. Hadisi na bakwai. An karbo daga ga Abu Musa al-Ash'ari ne ya ce
قال رسول الله
Manzo Allah sallallahu alaihi.
Wasallam ya ce,
إن مثل ما بعثني الله
hakika misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shari'a da ilimi kamar girgije ne da ya sauka a ƙasa.
غيث منها طائفة
Akwai yanki daga ƙasar da girgijen nan ya sauka, shine akwai yanki daga ƙasar wadda take kyakkyawa, ƙasa ce wadda take kyakkyawa
طيبة قبلت الماء وأنبتت الكلأ
da ta karɓi ruwan ta tsirar da ciyayi
والعشب،
da kuma abin kiwo wanda yake mai yawa, abin da dabbobi za su ci mai yawa.
وكان منها أيام
A cikin ƙasar kuma akwai inda yake fako ne, ita da ruwan ya sauka ba ta sha ruwan ba, amma kuma ta tsare shi yana nan a wajen, ya kwanta a wajen.
نبت الماء ونفع الله الناس.
Mutane da ta riƙe ruwan, ita ba ta sha ruwan ba, amma kuma ga shi a fili.
شربوا منها
Suka sha daga gare shi, suka shayar da dabbobinsu, suka yi shuka ma, suka yi ban ruwa da shi.
وأصاب طائفة منها أخرى
Ya samu kuma wani yanki daga ƙasar wata daban ba wannan ba.
كما هي في الأرض
Dahir dai ita wasu ne wanda yake sun gangaro, ba ta iya riƙe, ba ta tsirar da ciyawa.
الماء لا تنبت كلأ. ذلك مثل من دينك
Wannan shi ne misalin wanda ya tsaya ya fahimci addinin Allah.
ونفعه ما بعثني الله به
Abin da Allah ya aiko ni da shi ya amfane shi, to shi ne misalin al'ardu ɗayyiba, ƙasa wadda take kyakkyawa, wadda za a yi ruwa ta sha ruwan, ta fitar da tsirrai, ta fitar da ciyayi, ta fitar da duk abin da aka shuka a wajen. To misalin wanda yake ya fahimci addini ya zama yana aiki da shi, za a amfana, shi kansa zai amfana da wannan fahimtar da ya kuma za a amfana da shi. To
فعلم وعلم
fa'alima ya san addinin, wa allama ya sanar da wa'yansu, ya san addinin kuma ya tsaya ya sanar da wa'yansu.
من لم يرفع بذلك
Misalin wanda bai daga kai ba ga wannan kuwa,
يقبل هدى الله
bai karɓi shari'ar Allah ba wanda aka aiko ni da shi,
عليه
to wato da misalinsa kuma shine wanda yake ƙasar da take duwar wasu ne, ba sa tsirar da kome ba kuma sa riƙe ruwa. Misali na biyun kuwa shine wanda yake shi kansa fahimtarsa bai bata kai ba, amma kuma ya kiyaye abubuwa na addinin, zai faɗa ga wanda fahimtarsa ta kai ya iya fidda hukunce-hukunce a ciki. Shi ne yadda wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Da yawa wanda yake ɗaukar ilimi zuwa wanda yake ya fi shi ilimin, sai ya zamo shi wanda aka faɗa wa ilimin ya fi mai faɗa masa. Kamar yadda akan samu sau da yawa tsakanin malaman hadisi, wani cikin manyan tabi'ai masana hadisi yake cewa da malaman fiqh, ku kan matsayin ku matsayin likitoci ne, amma mu matsayin mu matsayin masu haɗa magani ne. Sai dai mu haɗa maganin, amma ku kuka sanya za a sarrafa maganin. To, wani hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Ma'anar faquha ɗin nan ana faɗarsa da ran makafi faquha bisa ruwayar da ta fi shuhura. Wasu akwai ruwayar da aka ce faqiha. Faquha dai wato ya zamo ya fifita a cikin sanin, har sanin ya zamo sajiya gare shi, ya zamo tada gare shi. Faqiha ko zarar ya sani, ana cewa faqiha bi ma'ana fahima. Faquha kuwa idza kana al-fiqhu sajiyatan lahu. Faqaha kuwa bi fathil kafi bi ma'ana sabaka ghayrahu fil fahmi. Shi yasa da akwai su. Akwai faqiha, akwai faqaha, akwai faquha. Sai dai wajen murari iri biyu ne kawai, faqiha da faqaha murari'in su duk yana zuwa sai ya kawo ne. Faquha ko murari'in ta sai ya shi yasa murari'in ba kasara a ciki, ba kasara, amma da kasara da fataha da ramma duka. To, ai ya zama masani. Hadisi na takwas an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya gare shi, ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, misali na da ku, yadda za a kwatanta ni da ku, kamar mutum ne Ya kunna wuta, sai ɗangwaye suka haɗu da malam buɗa mana littafi suka haɗu suna faɗawa a cikin wuta.
ومثل كمثل رجل
Alhali shi yana ta korar su kar su faɗa, kar su faɗa su ƙone. Ni ina yin ruko, ina ruko da maɗaurin ku idan kada ku faɗa wuta. Ina ruko da wajen da kuke ɗaure wando ne ko kwarjalle ne a jikin ku. Ina jawo ku, ina binciko ku kar ku faɗa wuta. Ko kuna ƙoƙarin ku kuɓuce daga hannuna. Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Janadibu abu ne wanda yake kamar fara. Farashi kuwa, to wal farashi da malam buɗa mana littafi. Wato wal farashu din haza da aka faɗa a nan huwal ma'ruf shine dai wanda aka sani. Wanda yakan faɗa a wuta shine malam buɗa mana littafi. Hujjazu, abin da ake kira hujjazu jami'i ne na hujjazatu. Shine gurin da ake ɗaura kwarjalle ko ake ɗaura wando. Hadisi na tara an karɓo daga gare shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa in mutum ya ci abinci kafin ya wanke hannu ya lashe ya tanɗe yatsunsa. Haka nan kuma ya yi umarni da tanɗe akushi ko kwanon da aka ci abinci. Manzo Allah ce, ko ba ku sani ba a wanne ne a cikin abincin albarka take, farkon ko ƙarshen? Sai ta yi zama albarkar na ƙarshe, kai ka ci farko kana ganin ka ci ka ƙoshi amma ka ba albarka.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaito hadisin.
له
Da wata ruwaya da Muslim ya fitar, idan loma ɗayan ku ta faɗo ya ƙasa ya yi ƙoƙari ya ɗauke ta.
ما كان بها من
Ya nisanta abin da ya kasance daga ƙazanta ko ciyawa ko wani haƙi da ya shiga cikin wannan loma ya ci. Kai ya ce zai batta ga shaiɗan, kai ya ce zai bar wannan loma da ta faɗo ƙasa ga shaiɗan. Haka nan kuma kada mutum ya ci abinci ya ce zai sa yanki ko mayani ya shafe hannunsa alhali bai har sai ya siɗe yatsun nasa. Domin shi bai sani ba a cikin wani abincinsa ne albarka take.
في رواية له
Da wata ruwaya da Muslim ya fitar ne, hakika shaidani
شيء
yana halartar ɗayan ku a cikin duk wani lamarin da zai, duk lamarin da za ka yi shaidan sai ya yi ƙoƙarin zuwa. Har ya zamo dai yana halartar sa in zai ci abinci ko da abinci za ka ci shaidan sai ya zo.
فإذا سقطت من أحدكم اللقمة
Idan lukumatu, idan loma ta faɗo daga hannun ɗayan ku,
ما كان بها
ya gusar da abin da ya kasance tare da ita daga ƙazanta ya ci, kai ya ce zai bari ga shaidan.
يأكلها
Hadisi na 10 an karɓi daga Abdullahi Abbasin Allah ya gare su ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin mu ya yi mana gargaɗi ya ce da mu, ya ku mutane, ku sani ku abeban tashi ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuna marasa takalmi, tsirara, masu loba,
أول
yadda Allah ya halicce mu farkon marra haka zai mai da mu. Wannan alkawari ne da Allah ya kiyaye. Yadda Ubangiji ya faɗa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu za a zo da wasu mutane daga cikin al'ummata mai wajen hagu da su, in ce ya Ubangiji,
فأقول إنك لا تدري ما أحدثوا
Hakika kai baka san me suka farar ba. Kamar yadda sai in faɗa kamar yadda bawa nake shi ne Annabi Isa, Annabi Isa dan Maryam da ya ce wa ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma alaihim kunta anta raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ya Ubangiji, sanda nake cikin su na san me suke yi, zan iya faɗa, amma kuma da ka karɓi raina na dawo wajen ka sai ya zama kai ne mai kula da su, kai ka san me suke yi. Har zuwa faɗin sa aziz. Sai a ce wannan hadisi Buhari da Muslim ya sun ruwaito shi, wato wannan hadisin ya isa matuƙa wajen gargaɗi a bar ɗaukan wani abu daban ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu a kansa ba, ka zo a ringa cewa ai ci gaba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga yadda za mu yi komai, amma a ringa ganin saba wannan wai shi ne ci gaba. To Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Daga Abi Sa'id, an karɓar daga Abi Sa'id shine Abdullahi bin Mughaffal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani shi baya kashe farauta, baya bakantawa sai ta yi a harba a samu wani a ido, ko ta samu wani a ido, ta sai a yi masa ruwan ido. Yakan karya haƙori kuma a samu wani a haƙori da tsakuwar da aka harba ta karya masa haƙorin. Abdullahi Mughaffalin ya hana farauta, sannan shi ɗan uwan nasa ya sake yi ne, sai Abdullahi Mughaffalin aikatawa
أكلمك أبدا.
ba zan sake zance da kai ba har abada. To mu ƙara sunan mai babu. An karɓar ga Abi Rabi'a ta ya ce na ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya gare shi, yana sumbantar Hajar al-Aswad, yana
الحجر.
Ba wasa kike ba ki je ki wasa sai ki.
Da ya hukunci haƙƙin mummuni wannan babu daga hadisai wanda yake an ambace shi a farkon babu.